Agwagwan ruwa ake kira shi, ba da wani sunan ba agwagwan ruwa. Mai dogon wuya, za ka gan shi mai dogon wuya, suna bin juna su da yawa, babba ne sosai, yana da nauyi. Agwagwan ruwa ake kiran shi. Za ka gan shi baki, amma in ya tashi yana wannan ɗin, za ka ga cikin shi kalo daban. So kace agwagwan ruwa dai, wanda sun san tsuntsun ruwa sun san shi, mai dogon wuya, kan shi babba, idon shi ja, bakin shi da na agwagwa iri ɗaya, kafan shi ma da na agwagwa iri ɗaya, kafa da na agwagwa iri ɗaya. Amma ya fi agwagwa na gari girma, ya fi agwagwa komai. Shi nake so in bayar yau da yardan Ubangiji, kuma in ka yi shi duk wata sai dai in baka yi ba. Mai gida, kai mai neman jama'a, ka ɗauka kai. Wannan na yi shi, na yi shi yanzu haka ina da kaɗan a ciki. Idan na saka a wuta, billahi lazi mutum 200 za su zo waje, ko suna so ko ba su so. Ko a ƙauye ne sai na yi magana da mutum 100. Ka ɗauka ka yi wa kanka. In kai ɗan kasuwa ne, in kai malami ne, in kai wani business kake, zan faɗa ka nema ka yi. Ka gani na fita daga hankali, sai dai in baka yi. Bidiyo na biyu, har yanzu muna kan agwagwan ruwa. Za ka gan su da yawa suna bin su, wayansu suna musu tarko, suna kama su baki, wuyansa ko da yaushe haka haka yana sauka a tsakiyar ruwa, suna sauka a gaɓar ruwa. Baran sa dogon magana ba, agwagwan ruwa in ka samu ka yanka, in ka yanka za ka fige gashin gaba ɗaya, ka farka cikin, ka cika cikin da gishiri, ka shanya. In ya yi kwana 4 ka daka yanda yake, ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ba ya haɗa da komai ba, ka daka shi, ka san duk ya faffashe, sai ka shanya. In ka shanya ya juma, in ya juma, in ya juma, sai ɗan bushe, ka ɗauki kaɗan kawai ka sa wuta, ka ga ikon. Billahi lazi. In kai mai kasuwanci da mutum 10 ne, mutanen ka za su zo 100. In mutum 20 ne, mutum 100. Ta haka yake zuwa. In a rana kuɗin da kake karɓa baya wuce 10,000, za ka fara karɓar 100,000. In 100,000 kake karɓa, za ka fara karɓar naira miliyan 100 ne. Ni na samu ne sa nake baka, kai ma ka yi wa kanka. Saboda babu hasada a wajenmu, babu baƙin ciki a wajenmu. In ka ga mai baƙin ciki, ba a zuriyar mu ya fita, ba mu da baƙin ciki. Sai yasa kullum za ka ga mun yi sabon abu, kai ta mamaki. Ba ni da shi, ban san shi ba. Abinda ban san shi ba, ba zan iya yi ba. Gaskiyar magana. Wayansu suna kira na musamman abin da nake bayarwa ɗin, in buɗe group ni na musamman, a biya kuɗi sai a shiga a yi karatu. Na ce a'a, don Allah na ce. Ni da na ce don Allah ba na buƙata. In kuɗi ne, cin kuɗi nake yanzu. Na wuce wurin neman kuɗi, cin kuɗi nake. Wannan kuma na samu a gidanmu. Ka gani? Alhamdulillah wa shukr. Abin da ka samu a gidanku. To akwai na maza ne wanda sun yi aiki sun tara, ko ba haka ba? Su ma da suna aikin haram ne ba zai taru ba. Aiki na ƙwarai suke. Idan an ce maka mutum yana da ciwo, ciwo kala uku na sani yana maganin sa. Idan mutum yana kwanciya, yana cikin jinya na fitan hankali, an yi magani ko ina an kasa samun warkewarsa, ka ce ni ne na ce wani almajiri ko wani yaro Bafulatani ya ce a nemi agwagwan ruwa a yanka wa mara lafiya, a dafa a bashi, in ya ci ba zai mutu ba. Bare taɓa yiwuwa. In har kwanan shi bai kare ba, za ku dafa ku gama. In kwanan shi ya kare, ba zai shiga bakin shi ba. In a ce mutum yana da ciwon hauka ko sikila, a dafa a bashi. S, in ɗan adam yana da S, in ɗan adam yana da S, zan gaya maka yanda za ka yi, in bai yi kuraje ba, ƙarfin S ɗin zai sauka. Ni ne na faɗa, ni. Kalle ni da kyau. Kina da miji, baya zama wuri ɗaya, sannan yana biye-biye. Kar ki ba kanki wahala, dan Allah dan Annabi. Ki je wajen masu sayar da namomin dajin nan, ki ce a baki belbela ko busasshe, ki je da shi gida. Sai ki yanka iya wuyan kawai, iya wuyan. Daga wajen wuyan zuwa kan, ki cire kan ki aje. Daga wuyan zuwa wajen ƙirjin ki cire, kawai iya wuyan ki ƙona. In kin ƙona wuyan, ya ƙone, ya zamo baƙi, ya zamo toka. Tokan ki kaɗa da man shanu, In kin sa wani mai a ciki ba zai yi ba. Ki saka auduga, ki kira sunan mijin da kike so ki mallake shi minti 10. Yayi ki tofa, sai ki saka audugan a wuta. Wannan sirri ne na fitan hankali. Yawanci in ka kira ni kace kana so matanka ya kira ka a waya yanzu yanzu, ko ka kira ni kace kina so mijin ki kira ki a waya yanzu yanzu, shi nake yi. To na ɗauka na bayar fi sabilillah. Kafan belbela, kaman kana aiki a kamfani, in kamfani suna so su kore ka, a'a, kana aiki a wuri kana so a ƙara ma matsayi, a'a, kai da kanka kana so kawai aikin nan da kake ciki a san ka, ka yi suna sosai. Kafan belbela, kafa guda ɗaya kawai za ka nema, ka yayyanka, ka daka, ka ɗauki garin maganin, garin wannan da ya faffashe, ka zuba ruwa, ka ringa wanka da shi sati ɗaya. Yanda kake sai ka canju. Wannan mujarrab ne. Kan belbela, idan mutum yana da ciwon kunne, kan belbelan za a saka a ruwa, a bari ya kai minti 40, sai a cire kan wannan ruwan, a ɗiga kunne guda biyu. Ko ya kasance ya toshe shekara 10 zai buɗu. Ni na faɗa, ka ɗauka kai. Ai ni ba zan baka abun da in baka abu don ka neme ni ba, a'a. Mun wuce wannan wuri. Ba zan baka abu don ka san ni ba, na wuce wannan wuri. Duk abin da nake bayarwa fi sabilillahi nake bayarwa. Hanjin belbela zan bayar da shi akan maganin mata ne, amma mace in kin ji, don Allah, in kina da kishiya ki gaya mata ita. Hanjin ne za a cire, banda koda da zuciya